Allah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yau Lahadi 27 ga watan 5 na shekara ta 2018 miladiya, wanda ya daidai da 11 ga watan Ramadana na shekara ta 1439. Ta'aliƙinmu na yau zai kasance ne game da samun lalata zaman aure. Kashi-kashi ne, amma na uku za mu kawo a yau da izinin Allah. Sihirin lalata aure kashi na uku, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu ci gaba da kawowa alamu irin na wannan la'ananne ko tsinannen sihiri wanda manufarsa shine raba ma'aurata, raba tsakaninsu. To yana daga cikin irin alamunsa wanda abin nake so na ƙara jan hankali shine idan an ce alamu na abu kaza, to akan samu cutoci da yawa su ma suna da irin waɗannan alamun, ba ma sai cutoci waɗanda suka shafi zahiri ba, kamar cutoci urwaye ba, har ma cutoci waɗanda ya kasance na zahiri. Za ka samu kusan duk irin cutocin da ake ɗauka na tsakanin namiji da mace, STD, za ka samu suna da tarayya ƙwarai da gaske wajen alamu, abin da ya shafi zafin jiki, ko abin da ya shafi rama, ko abin da ya shafi ƙaiƙayi, ko abin da ya shafi kaza da kaza. Za ka samu kamar duk iri ɗaya ne. To haka shi ma wannan ɗin za a samu suna da dangantaka, amma kowanne akwai kuma ɗan wani abu da yake ɓanta da shi wanda sai shi kaɗai ne kawai yake da wannan irin alama ɗin. To yana daga cikin alamomin irin wannan larura ta sihirin lalata aure, wanda kullum muna yin magana ne yanzu akan ɓangaren mace kawai, kafin mu zo irin alamomin wannan sihiri a ɓangaren shi mijin, sannan kuma mu ga wacce irin cuta yake haddasawa tsakanin iyalan guda biyu. Da farko dai, wata daga shigowa gidan ma za ta ji wato ba ta jin daɗin zaman, ta ji ba ta da nutsuwa. Wata tun daga farkon zuwan ne, wata kuma sai an samu wa'yansu kwanaki ko wa'yansu makonni ko watanni ko fiye da haka, ko kuma abin da bai kai haka ba, don saboda za a samu wanda shi yake yin wannan sihiri ɗin yakan yi shi ne kafin ma a ce an kawo yarinyar gidan miji. Wani kuma yakan yi shi bayan sai ta zo. Wani yakan kasance ya fara yi da wuri ɗin, amma kuma tasirin nasa sai daga baya yake yi, bayan ita yarinyar ta zauna a gidan tsawon ɗaya daga wani zango da muka faɗa. Wannan ko yakan faru wani lokacin an jarraba wannan abu bai ci su ba, an jarraba wannan bai yi ba, har dai a samu wani wanda zai iya cin galaba da su. Mai yiwuwa saboda wata kariya da suke da ita. Saboda idan ya kasance dama a miji da matar suna da kasadar kamuwa da irin wannan sammu, to babu shakka in ya zama haka dandanan da an yi musu kama su zai. Amma akwai waɗanda ya kasance ba su da wannan ƙabiliya ɗin, ba su da wannan kasadar, saboda suna da wata kariya ko suna yin addu'o'i ko su masu addini ne, to abin kafin ya kama su akan ɗauki lokaci. Waɗansu yakan kasance dama can a shirye suke, suna da kariya ta sammu ko hasada, kariya ta maita, kariya ta aljanu, kariya ta shaidanu, waɗansu duk suna da wannan. To idan ya kasance fa sammun ya fara kama su, wata matar takan yi ƙoƙarin wai ta ɓoye abin kar ya kasance a gani. Tana ɓoyewa irin abubuwan da take ji, gashi dai mijin ba ta son ganinsa, gashi dai gidan ba ta son gidan, gashi kuma ba abin da take sha'awa a gidan. In so samu ne ma da ba a kawo ta ba, in so samu ne da ta tafi. To amma takan yi ƙoƙarin ɓoyewa. To amma bayan tafiya ta yi tafiya, dole wannan abin ko ta riƙa bayyanawa ba ta sani ba, ko kuma a gane. Akwai waɗansu waɗanda yake suke wato za su riƙa jin ba za su iya wasafa ma abin da suke ji a jikinsu. Zai zama ga wani abu yana faruwa a wata gaba, abin da aka sani yake faruwa a wannan gaba ciwo iri kaza ne, amma su ya kasance wani abu ne daban wanda ba za su iya faɗarsa ba. Kaman a ce a ka abin yake, ta riƙa jinsa, shi ba za a kira shi ciwon kai ba, tunda shi ba zafi yake ba, shi ba wani ɗumi yake ba, shi ba wani abu yake yi wanda za a iya faɗa a ce kaza ba ne. To irin wannan.
Ko kuma a'a, wani tunani wanda ya kasance mara kyau wanda take tsoron bayyana shi saboda tana tsammanin wani abu ne mummuna, ko idan ta bayyana za a ɗauka wata iri ce ita wacce ma ma'amala ba za ta yi tare da ita ba, kila ko mai ƙarancin addini ce, ko kuma a'a akwai dai wani abu wanda yake tafiya ba daidai ba a kwakwalwarta, saboda haka sai ta yi shiru ba za ta faɗa ba. Waɗansu kuma sukan ji ko da yaushe ba abin da suka fi so a duniyan nan kamar a ce ba sa gidan, ko dai ba sa gidan ta hanyar rabuwa, ko kuma dai su nesa da gidan, su nesa da mijin, ko ina ma su je su zauna, amma dai ya kasance ba sa kusa da mijin, ba sa kusa da gidan, to sun fi jin daɗi, haka suka fi so. Shi boka yakan bi fa kowace irin hanya da yake tsammanin cewa zai raba auren a irin wannan sihir, kowace hanya da ya san cewa in ya bi ta zai haddasa gaba, zai haddasa ƙiyayya, zai haddasa rashin jituwa da faɗa a tsakaninsu har su rabu, to zai bi wannan hanyar. Idan ya bi wannan hanya bai galaba ba, to sai ya koma waccan. In ya bi wannan bai galaba ba, sai ya koma waccan, kamar in yadda muka faro bayani tun a bayani na farko, mun kawo hanyoyi da yawa. Idan bai nasara da wannan bai koma wannan, in bai nasara da wannan bai koma wannan. Da yawa kuma zai hana ta ciki. Wataƙila su masu gidan suna son wacce za ta zo ta haihu, shi yana so ya ga ɗansa, ko ita tana so ta ga ɗanta, ko suna so su ga jikansu. To amma kuma tunda wannan shine, ko mijin yana son haihuwar, to tunda wannan ake su kuma za su yi ta ƙoƙari su hana haihuwar, waya Allah rashin haihuwar ya raba su. To sukan bi hanyoyi shi ma hana ɗaukar ciki, ko kuma kashe yaran idan an fi ƙarfinsu an yi ciki, su riƙa kashe yaran bayan an haife su, ko kuma su riƙa sa yawan ɓari, ko kuma su ɗauke duk wani abu da mace take sha'awa, wato na biyan buƙatar tsakaninta da namiji, ya kasance ita wannan ba ta ji, don saboda haka ta riƙa neman kusantar mijin ma, wato sai ga yana wahala. To ta haka kila ya kasance ba za a samu cikin ba, ta haka kila kuma sai ya zama sanadiyar rabuwa. Wani lokacin kuma za ta ki kowane irin abu a gidan, duk abin da ya shafi mai gidan, hatta 'ya'yanta da ta haifa a cikinta za ta ji ba ta son su, ba ta son ganin su, ba ta so su kusance ta. Waɗansu kuma 'ya'yan da ta haifa ɗin ne sun kasa kashe su, amma kuma sai su taɓa su, su riƙa shafar su, suna haddasa musu waɗansu irin cutoci iri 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 iri, irin wanda yara suke yi, wanda za a riƙa tsammani ko cutoci ne waɗanda yake sun shafi haka na zahiri na asibiti. To idan ya kasance muhawalar su waɗannan shedanu ta su ga cewa sun raba aure ta waɗancan hanyoyi da muka ambata ba ta yi ba, to sai kuma su koma a san da ita matar take yin bacci, ta riƙa ganin irin abubuwa waɗanda suka kasance masu ban tsoro da firgici. Waɗansu abubuwan ta riƙa mamakin su ta ya za su yi haka. Wani lokacin ta ga maza da siffofi iri-iri, kamar ta gansu ƙanana ko manya, ko kuma ƙila manyan nema a gabanta su ƙanƙanshe su zama ƙanana, ko munana waɗanda ba su da kyan gani, ko baƙaƙe. Ta nan nema aka samo baƙin aljani, ta nan aka samo namijin dare, tunda sai a bacci take gani, galibi bacci da daddare ake, amma har da rana ma fa ana ganin su a kowane lokaci. Mewa kuma ta ga wanda yayi kama da ko wani saurayinta na da, ko wani bazawarinta, ko kuma wani malaminta na makaranta, ko wani ɗan maƙocinsu, ko maƙocin nasu, ko wani daga cikin 'yan uwanta, kamar ɗan uwanta haka wanda suke ciki ɗaya, ko kuma uwa ɗaya, ko kuma uba ɗaya, ko kuma wani wanda ya kasance uncle ɗinta ne, wato baffanta ne ko kawunta ne, ɗan uwan mahaifinta ko ɗan uwan mahaifiyarta. Duk wannan fa wai yana nufin cewa, ko kuma kowanne ɗaya daga cikin su wai so yake ya zo ya kusance ta tankar matarsa. Wani ɗin kuma zai galaba da ita ɗin, ya same ta ɗin, kuma ta so shi so mai tsanani, kuma ta ma samu abin da ba ta samu a wajen mijin nata na gaskiya. Wa'insu kuma sai su ƙi mijin wanda suka gani da daddaren, wato sai ya kasance da wanda ya zo musu ɗin ko da wace siffa ya zo sai su ƙi shi. To wannan kuwa yakan faru ne idan mace ta kasance kamammiya ce, idan ta kasance mai yawan karatun Ƙur'ani ce, ko mai yawan ibada ce, mai yawan azakaru ce, mai yawan sadaka ce, mai yawan ayyukan alhairi ne. To irin waɗannan ma reshe ne ke juyewa da mujiya a inda za su riƙa dukan waɗannan da suka gani ɗin, ko ubansu ne in sun zo za su gane shi su yi dukan tsiya, sun san ba ubansu ba ne, ko mijinsu ne a baccin sai su yi duka, ko ɗansu ne. Irin waɗannan shiryayyu ɗin Waɗansu ma su kashe su, waɗansu su ƙone su, waɗansu su ɗauke su su rafka su da ƙasa, waɗansu su karere gaɓoɓinsu, waɗansu su harbe su, waɗansu su yi musu duka ko su huda cikinsu ko su taka cikinsu, hanjinsu ya zube. Duk irin waɗanda suke masu ƙoƙari na wajen karewa kansu da ibada, irin waɗannan shaiɗanun idan sun zo musu a bacci haka suke yi musu. Wata kuma daga cikin irinsu, daga taga irin waɗannan shaiɗanun za su kusance ta, sai wata aya ta faɗo mata, ko ayatul kursiyu ko wani lafazi da sun faɗa, kawai sai su ga wanda yake ƙoƙarin ya kusance su ɗin sun yi galaba da shi, ko dai ya ƙone, ko ya koma a guje, ko ya faɗi wata magana ta baƙin ciki, ko ransa ya ɓaci. Waɗansu kuma za su ga an ɗaura musu aure tare da wani daga cikin irin wanda suke gani a bacci ɗin. Waɗansu kuma ya kasance a biki, ga biki sosai ana yi, wani ma zai kasance ƙaninta ne, ko wanta ne, ko ubanta ma, ko ɗan uwanta, ko ɗan uwan mahaifi, ko ɗan uwan uwa, sai ta ga ana ɗaura musu aure da shi, ko wani mutum kuma daban, kamar yadda za mu yi magana a gaba. Wani za a ga cewa ubanta ne, amma wai gashi wai an ɗaura musu aure kuma sun zauna tare gado ɗaya. Kuma sai dai abin da za a gane cewa wayannan fa da ake gani ɗin aka san su, to ba su ba ne, shedanun ne ya kasance suke kamantuwa da su, suke surantuwa da su. Sukan yi haka ne su surantu da siffa irin ta ‘yan uwa ko siffa irin ta waɗanda suka sani, wai don su yi rinjaye da su, don duk lokacin da su ga wanda suka sani ya zo zai taɓa su, jikinsu sai ya sanyi. To suna tunanin yaya wani kuma shikenan kawai sai yiwu, kawai sai ya shiga jikinta. Da yawa saboda sun jarraba zuwa da sura ta waɗanda ba su sani ba, ko kuma sun tabbatar wannan idan muka zo da surar wanda ba ta sani ba, ba ta yadda da mu ba, saboda za ta yadda da wanda ba ta sani ba. To saboda haka sai su yi dabara don su samu kusanta da wannan matar, don saboda su cimma burinsu ta wannan dabara, ta wannan yaudarar. Kuma a sani fa, su fa ba wannan ne bokan ya turo su ba. Abinda boka ya turo su kawai su raba aure, shikenan kawai. Amma sai su ɗauki wannan hanyoyin, suna su ma suna son su, kuma suna so su ma su biya bukatunsu, kuma a waje ɗaya kuma suna so su haddasa fitina tsakaninsu da miji. Waɗansu kuma shaiɗanun sukan bi wata dabara kuma daban, shine su surantu da siffa irin ta yaro ƙarami. Galibin mata suna son yara ƙanana, har sai ta so shi, ta jawo shi jikinta, ta amince da shi, tana tsammanin yaron ne, sai fa kwatsam sai ta ga ashe mutum ne babba namiji. Saboda haka ko ta ƙi ko ta so, ya samu abin da yake nema daga wajenta. Wa'yansu shaiɗanun kuma za su surantu ne da siffar mace. Ta ɗauka cewa wannan mace jinsinsu ɗaya, mace ce ‘yar uwarta, amma abin tausayin shine sai daga baya sai ta gane cewa ba mace ce ba. Da farko kuma da kaman tana santa, ko kuma a'a ba ta yarda da ita ba, amma dai a ƙarshe dai za ta gane mace ce jinsinta. In ta amince da ita, ta yarda da ita, kila ma suka rungumi juna saboda mace ce ‘yar uwarta, sai ta ga ashe namiji ne, kuma ba za ta iya kuɓutar kanta ta kubuce daga gare shi ba, har sai yayi abin da ya ga dama. Wani abin mamakin kuma shine sai shaidani wato sai ya surantu da siffar mijinta, sai ta jima ta fi son sa a bacci kamar ba shi ba ne. Idan kuma ta gane ba mijinta ba ne, wannan abin kuma sai ya ɓata mata rai. A koda yaushe dai shaidanu sukan bi irin waɗannan hanyoyi ne don su samu kusantar ita wannan mata ta hanyar wannan yaudara, saboda bai yi nasara ba, ya sha jarraba waɗansu su hanyoyin, amma bai yi nasara ba da ita, bai samu kanta, bai galaba da ita ba. To saboda haka kuma ya bige da irin wannan yaudara. Mai yawa saboda ita kame kai ce, mai addini ce. Amma a cikin lokatai masu yawa shine irin waɗannan shaidanu sukan zo da siffar maza ɗin waɗanda matan ba su sani ba. Waɗansu su so su so mai tsananin gaske fiye da yadda suke son mijinsu, kuma su ji daɗin mu'amala da su fiye da mijinsu, su fifita ganinsu, su fifita magana da su, su fifita mu'amala da su fiye da mazansu na haƙiƙa. Waɗansu kuma sukan zo da siffar manema ne, kamar wato saurayi, sukan zo da siffar saurayi wanda zai zo yana neman budurwa.
Ko siffa ta bazawari. Wani kuma yakan zo da siffar dama shi mijinta ne. Wani yakan yi da'awa ya gaya mata fa ni fa mijinki ne, ko kuma ya gaya mata ni fa auren ki zan yi, idan kuma kin ki zan raba ki da mijin, ko zan kashe mijin, ko zan kashe ki, ko zan tura mijin a jeji. Ya ta barazana iri iri iri. Wani kuma ya ce ya aure ta, kuma har ma ga taro ga biki ana yi, an ɗauke ta amarya da buɗa da komai an kai ta gidansa. Kuma a irin wannan mace za ta ga kowanne da irin darajarsa, don a cikin shaidanu akwai sarakuna, akwai masu dukiya, akwai malamai, akwai fakirai, akwai na birni, akwai na ƙauye. Kowanne zai kusance ta ne ko zai yi mu'amala da ita ne a irin yadda matsayinsa yake. Saboda wata za ta ga cewa a doki za a zuwa ɗauke ta, ko a mota mai tsada a ɗauke ta da 'yan biki a mota. Wata kuma ta ga cewa da ƙafa za a tafi da ita. Wata kuma ta ganta ta kawai dai a gidan a mazaunin mace an kawo ta. Kowanne zai mu'amala da ita ne, wani a yadda matsayinsa yake a cikin al'umma, kamar wani ɗan siyasa, wani yadda matsayinsa yake na dukiya, wani yadda matsayinsa yake na ilimi. Wani lokacin kuma za ta ga ta yi ciki, ta ganta da ciki a cikin baccin, ko ta ga tana naƙuda, ko kuma ta ga yara waɗanda suka kasance jarirai irin waɗanda ake shayarwa, ko kuma ta ga waɗannan ɗin gabaki ɗaya. Wata kuma duk lokacin da ta yi wani irin mafarki sananne a gurinta, to za ta waye gari da jini, wannan cikin ya zube kenan. Duk sanda ko ta yi ciki, ƙila ya kai wata 1, wata 2 ko wata 3, da ta yi mafarki iri kaza, to ya zube kenan. To mata a cikin irin wannan mafarki wanda in sun gani ciki yake zubewa ko kuma suke yin ɓari sun sha bamban, ba abu iri ɗaya suke gani ba. Wata jini za ta gani, a duk lokacin da ta ga jini a baccinta to sai ta waye gari da jini. Wata kuma wani namiji ne, ko da yaushe in dai wannan mijin zai zo ya kusance ta, in dai wannan namijin zai zo ya kusance ta, to insha Allah da jini za ta tashi, wannan ciki ya faɗi. Waɗansu kuma in ta ga yaro ko aka ba ta yaro ko ta ga wani jariri, to za ta tashi da jini. Wata kuma idan ta ga jarirai, wata kuma idan ta ga mace, mace ƴar uwarta, wata mace ce duk sanda ya kasance za ta yi jini, to in dai ta ga wannan matar a mafarki, to insha Allah ko da jini za ta tashi. Matan nan ta santa ko bata santa ba. Wani lokacin kuma dabbobi, duk sanda ta yi mafarkin dabba kaza ko ƙwaro kaza, to insha Allah kuwa wannan ciki ya faɗi da jini za ta tashi. Hakanan duk lokacin da ta ga jini ko nama, ɗanyen nama, ko ta ci ko bata ci ba, to za ta tashi da jini. Wata kuma sai ta ga an ba ta wani abu ta ci a bacci, ko ta sha wani abu, to sai ta tashi da jini. To haka abin yake. Wata kuma wani abin za ta gani ba wanda na faɗa ba. Akwai wacce kuma abin da muka faɗa ɗin nan na ciki ko naƙuda ko jarirai a hannun wani za ta, wato wata za ta gani tana yi, ko ta ga wata tana haihuwa, ko ta ga wata da jarirai a hannunta ko jariri, ko tana shayarwa, ko ta ga wata ana mu'amala da ita irin ta ma'aurata. To duk wannan yana nuna ita ɗin ce, amma kuma wani dalili ya hana ta ga abin a kanta, ko saboda kariya da take da ita, ko kuma saboda sun ta nuna mata bata fahimta ba, to suke nuna mata abin a aikace ta gani. Wani lokacin kuma ta ganga mata 'yan uwanta, mata jinsinta suna binta a guje, ko kuma suna yi mata mu'amala irin ta ƙawaye. To irin waɗannan mata su ma kashi-kashi. Akwai waɗanda zai kasance suna da hannu a wannan halin take ciki, ko su ne waɗanda suka je wajen boka ya haddasa mata wannan, ko su ne da kansu bokayen, ko kuma sun taimaka ko ta wata hanyar je ko ta wata wajen samun kanta a wannan hali da ta samu na baƙin ciki tsakaninta da mijinta. Wata abin mamaki za gani, kila ma uwa ce, ko ‘yar uwa ce, ko makwabciya ce, ko wata abokiya ce, ko kishiyar uwa ce. Wani lokacin za a samu uwa, mun ce uwa ne saboda mun sha samu, za ka samu wata uwar ce take wa ‘yarta sammu, saboda wanda aka bewa yarinyar ba shi take so ba, ita akwai gwaninta daban. Kila yarinyar ta zauna a wajenta, sai da auren ya taso sai kuma uban ya nuna ai shi ne wali, saboda haka ya ƙwace ta ya baiwa wanda shi yake so, ko wani dalilin dai wanda ya kasance ba wannan ba. Wata kuma kakarta ce, ko ta uba ko ta uwa, duk dai saboda wannan dalilin ba su samu wanda suke so ya aure ta ba, sai wani daban. Waɗansu kuma matan sukan taimaka wa shaiɗanun ne. Shaiɗanun sun su in su da kansu a maza ba za su iya shawo kan matar ba, to sai su haɗa baki da wata mace aljana Wacce za ta riƙa rarrashin wannan matar, ta riƙa yin abubuwan da maza ba za su iya yi ba. Waɗansu kuma su shaiɗanun sukan ɗauke su ne don su riƙa yi musu gadin matar, irin yadda lalle lalle kada su yadda ta yi wani abu wanda zai kawo daɗin zama tare da mijinta. Sukan cutar da matar wato ta waɗansu hanyoyi wanda maza ba za su iya ba, ta hanyoyi waɗanda ya kasance su mata sun fi sauƙin, sun fi sanin waɗannan hanyoyin, sun fi sauƙin kuma kaiwa ga waɗannan gurare, kamar abin da ya shafi matucinta ko abin da ya shafi gabanta, ko wajen lalata wato haddasa cutoci irin yadda kusantar juna ba za ta yiwu ba. Wataƙila ta haka ɗin mijin ya yi fushi ya sake ta, ko kuma irin rashin jin daɗi da takan ji da rashin nutsuwa ta nemi ta rabu da mijin, ko kuma abin da ya shafi mahaifa wajen lalata duk abin da ya shiga, wajen sanya ɓari da saka abubuwan da ɗa ba zai zauna a cikin mahaifar ba, haddasa irin abubuwan nan da ake cewa fibers da sauran irinsu, ko wani cyst haka da za a samu a cikin wata jaka wanda a cikin ko dai fallopian tube ko a cikin ovaries da sauran irin waɗannan gurare na gaɓoɓi na haihuwa. To su aljanu mata sun fi maza ƙwarewa akan irin wannan. To saboda haka su shaiɗanun mazan sukan ɗauki irin waɗannan don su yi musu wannan hidimar. Hakanan wajen ɗaukewa ni'ima, wajen bushewa, wajen haddasa ƙiyayya tsakanin miji da matar, haddasa ƙiyayya wajen kusantar juna da kashewa ‘ya'ya a cikin cikinsu da waɗansu abubuwa dai masu kama da wannan. Duk wannan yakan zama daga ɓangaren mata ne waɗanda suke taimakawa shaiɗanu a waɗansu lokutan. A cikin matan kuma da mata sukan gani a mafarkinsu waɗanda aka yi irin wannan sammu shine matan da shi kansa boka yake turo su kai tsaye, ya turo su kai tsaye, ba wai shaiɗan da ya turo shi zai ɗauke su aiki ba, su zo su haddasa irin abubuwan da muka ambata. Yana daga wani nau'i irin wanda matan sukan gani, sai kaman ana bin su a guje kaman za a kama su, tana son tserewa, waɗansu suna bin su ne su yi sama, waɗansu su yi ƙasa, suna so su yi sama su kasa, suna so su yi ƙasa su kasa. Kuma a kowane lokaci bin su ake yi, ko dai mutane suna bin su, ko in su dabbobi suna bin su, ko wani abin tsoron da ban san irin sa ma yana bin su, su gan tsakanin ramummuka ko gurare masu wahalar tafiya, masu wahalar hawa da tsallakawa, tudu da kwari, kila ba takalmi, ko kuma ta samu duk hanyar ta bi ta samu ta toshe, ko duk hanyar ta bi sai ta ga irin wannan matan ne a tsaye ta koma, ko ta samu wani gida wanda ba ƙofa, ko ta samu kanta a guri wanda ya kasance mai ban tsoro ƙwarai da gaske, kamar dokar daji, ko gidan da babu kowa, ko wani guri rusasshe, ko kasuwar da ba kowa, ko kuma gurin zuba shara juji, ko kuma waɗansu garuruwa wanda bata sani ba, ko waɗansu halittu masu ban tsoro, ko waɗansu irin mutane masu wata irin siffa iri-iri masu ban tsoro. Mai yiwuwa ma ta ga mata ne ma suke binta a guje ɗin, tana cikin gudu kawai sai ta kacibis da wannan namijin dai wanda yake so ya samu galabarta ya kasa, ko dai ya kama ta, ko kuma ta zille ta sake yin wani gun a sake binta, ana haka ana haka ta farka, ko ta ga waɗansu matattu, wanda matattu kashi-kashi ne. Akwai matattu wanda saboda addu'arta, saboda ƙoƙarinta na ibada, irin waɗannan shaiɗanun suke mutuwa. Akwai kuma matattu waɗanda sun mutu don a bata tsoro. To wannan yawanci za ta ga ba wai sai lallai gurin gudu ɗin yakan kasance, ko kuma ta ganin a cikin makabartu ko a cikin duwatsu. To duk waɗannan su ma alamu ne waɗanda ake ganin su a cikin bacci, wanda insha Allahu nan gaba za mu zo mu kawo su alamun waɗanda ya kasance ta san su amma ta riƙa ganin nasu. Amma ko da yaushe muna cewa gusar da wannan irin wannan matsala abu ne kaman in gwada karɓi insha Allahu a wajenmu. Mu kaddara a ce a samu wata mace guda ɗaya wacce duk ta tattaro waɗannan, ana samu fa, wacce duk ta tattaro waɗannan abubuwan da aka faɗa a yau. To kowannan ɗin ce da izinin Allah sai ga cewa a rana ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya raba ta da wannan. Ko amma dai bi ni'matar rabbika.
ربنا آمنا بما أنزلت وتوفنا مع الشاهدين وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
La ilaha illallah.